الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ƙara yaban mahaliccinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna godiya a gare shi. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat.
الحمد لله.
Muna ƙara salati da sallamawa ga fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki, bi da bi har zuwa ranar tashar kiyama. Allah ya sa da mu a cikinsu.
آمين.
Ya jama'ar musulmi, mu ƙara yaban Allah da godiya gare shi. Gashi kamar jiya Allah ya rayar da mu sake halartar sallar Juma'a cikin wannan yini na Juma'a mai albarka, wanda ya kama ranar 14 ga wata na uku, watan Rabi'ul Awwal, wanda bana hijiran manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 45, kuma yini ne na ranar 29 ga watan 9, watan Septemba a lissafin miladiya, ta haihuwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce mabiya Kiristanci suka yi ta taƙaddama a kai. Sashi suka ɗauka cewa bana shekara ce ta 2000 da shekaru 23. Sai dai wanda suka ɗauki wannan sashin sun yi ta gogoriyan aiki, sun yi rigingimu, sun yi murɗiyar mulkin mallaka, sun tilasta mutane su ta rubutawa haka. Har ma mutum ma ba yana da karatun tarihi ba ya ce dama abin haka yake. To, ba wannan ne ya kawo mu ba. Muna roƙonka Allah Tabaraka wa Ta'ala ka ƙara mana imani na shaidawar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuciyoyinmu da bakunanmu da ayyukanmu na hulɗa da junanmu a fagen rayuwa gaba ɗaya. Da shi musulunci ba a shiga da ƙafa ɗaya a tankwashe ɗayar ta ƙi aiki.
Ya ayyuhal ladina
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
To jama'a, na sa wannan fasarar amala zan kawo ta insha Allah.
الله أكبر.
Amma ta farkon na so mu ji, mu karanta, mu fahimci cewa inna dina inda Allahi
إن الدين عند الله الإسلام.
Inna dina inda Allahi al-Islam. Tabbas addini sananne tabbatacce inda Allahi, a wajen Allah abin bautawanmu da gaskiya, mahalicinmu mai cikakken iko, Allah mai cikakken ilimi, mai cikakken ji, mai cikakken gani, wanda ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada akan ilimi na Alƙur'ani mai girma da ya saukar zuwa ga shugaban halitta Allah gaba ɗaya. To bai bar mu mu yi zaman duniya ta hanyar mamare ko kame-kame ko bankaura ba, ko wani ya ɗauko wani abu ya ce zai bauta wa Allah da ganin damarsa, to ya ƙagi wani addini ke can nasa. Amma addinin Allah wanne ne? To Allah ya faɗa, ya ce inna dina, lallai addini, inda Allah, a wajen Allah, to ga sunansa al-Islam, musulunci shine addinin Allah, kuma in ji Allah ɗin. Kuma a cikin littafin Allah wanda yake la ya'tihi al-batilu min bayni
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Shi addinin nan na Allah, addinin musulunci, wanda Alƙur'ani littafin Allah, zancen Allah, yake ɗauke da bayanin addinin gaba ɗaya. Shi fa Alƙur'anin nan Allah ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Alƙur'ani abin da yake ba daidai ba na barna ko na ƙarya, la ya'tihi, ba zuwa ga Alƙur'ani, min bayni yadayhi wala min khalfihi, wato gabansa da bayansa duka barna ba za ta shigo wa Alƙur'ani ba. Wani yana sai ya je barnarsa, to sai dai wani gurin, amma banda Alƙur'ani. Tun kafin Allah ya wahayin Alƙur'ani, littafin Allah, zancen Allah na ƙarshe, wanda ba abin da yake warware juna a cikinsa. To, babu wani littafi ko wani manzo annabi da ya zo da saƙo daga Allah kafin zuwan Alƙur'ani ya yi suka ga Alƙur'ani kan ya sauka, babu. Bayan ya kammala, babu sauran annabi manzo da Allah zai aiko shi da saƙo zuwa ga duniya duka. Don menene? Saƙon na Allah zuwa ga bayi ya kammala. Da haka daga bayan Alƙur'ani ba dama wani ya zo ce to ga wani sabon addini ya warware dokar Alƙur'ani. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Shi Alƙur'ani tanzilun, saukarwa ce da ta taho, min hakimin, daga Allah gwani mai ajiye komai a inda nan ya dace ya ajiye, dan Allah baya kuskure. Hamid, Allah godadde, wanda mota da kai gaba ɗaya mun tarar da Ubangijinmu Allah da ya yi mu a gode, ba da wani abun gajiyawa balle a ce can ne kawai bai daidai ba. Dole mu yabi Ubangiji, mu gode masa.
Don wajen halitta mu ba hannun kowa sai shi kaɗai. Rayar da mu da yi ba wanda ya taya shi ba mu rai. Ci gaba da rayuwar shi kaɗai yake ba mu. Kuma ba za mu bar duniyar da ya kawo mu ba sai iya lokacin da ya ɗeba mana. Ranar kwanan duniyar kuma ba na lahira. Irin da yadda masu ɓarna za su yi katutu, wallahi wanda zai sake kwana sai ya sake kwana, don ran na gurin Allah. Inda da mutum ya kai da 'ya'ya da jikoki da dangi da farin jini, ranar barin duniya kuma ran nan zai bata.
Allah.
Da menene wannan aiki ne na Allah, ba mai hannu a ciki. To kaga jama'ar musulmi, mu karanci fa addinin musulunci, addinin Allah. Kai wani ya fantsama ya wani guri. Wa ma za ba'da al-haq illa dalal.
فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون.
To kaga gaskiya ɗaya ce. To idan wani ya ce bari je nemo tasa a wani guri, to ba inda za ka je ka samo ta sai a Alƙur'anin nan, sai a littafi na Allah, tun littattafan farko har littafin ƙarshe na Alƙur'ani da ya ƙunshi na farkon duka. To in wani ya bar Allah ya ce za shi neman gaskiya, to Alƙur'ani ne gaskiya, Allah ne alhaƙu, kuma shi ya saukar da gaskiyar. Shi yawa wanda suka yi gaskiya suka yarda da Allah gata a duniya da lahira. Fama za ba'da alhaqqi To menene bayan gaskiyar nan sananniya da za a samu wani abin ku zo ku gani?
إلا الضلال.
Duk abin da ba wannan gaskiyar ba, ba wani abu illa dalal, sai bata. Allah tsare mu daga batan kai. To ga mutane a duniya Allah ya kawo, ya aiko annabawa sun yi wa'azi, ba abin da suka koyi, sun faɗi komai gaba da gaba, komai ta fanjama fanjam, kuma sai da suka ci nasara. To ya talikai gaba ɗayan mu, wannan tambaya ta Allah, fama za ba adal haƙƙi, to menene bayan gaskiya? Duk wanda ba gaskiyar nan ya zo ya bi ta musulunci ba, illa dalal, sai dai bata. Wallahi tallahi, bayan gaskiyar nan ta Alqur'ani ba wani abu sai bata. Allah ka tsare mu daga bata. Allahumma inna na'udhu bika an nadhilla aw nudal aw nazilla aw nuzal aw nazlama aw nazlima aw nuzlam aw najhala aw yujhala alaina. Allah, kai ne gatan mu, kai za mu roƙa. In ba kai kai mana gata ba, ba wanda zai iya mana. Allahumma, ya Allah, muna addu'a, muna roƙonka, na'udhu bika, mun fake da kai, dan kai ne mafaka a duniya da lahira. An nadilla, Allah kar ka bari mu bata. Sai mutum yana ji yana gani da gangan ya bata. Kai, Allah ka kare mu kar mu bata. Aw nudal, Allah kar ka bar wani mai batarwa ya ɓadda mu. Aw nazilla, Allah muna tafiya ala siratil lahil mustaqim, Allah kar ka bari mu zame.
Amin.
Aw nuzal, Allah kar ka bar wani ya zo ya zamar da mu.
Amin.
Aw najhala, Allah kar ka bari mai aikin jahilci mu haɗa wani da faɗa. Aw jahala alaina, Allah kar ka bar wani jahili ya ce zai faɗa mu da faɗa. Kaga ai mun yi addu'a mun kama dahir, tunda Allah muka roƙa shi ne ko mai cikakken iko. Zaga mara musulmi, gaskiya mu nutsu. Ba daidai ba ne mutum ya riƙa ɗaga makami yana burmawa cikinsa. A ce me kai, ya ce shi ɗan kufe gere ne. To kufe gere ya ake yi? Ya ce a kafirci ake ai ta tsafe-tsafe. A je a duba waɗansu abubuwa da Allah ya yi su wanda Kaza maganin kaza. Yawa, ruwa maganin wuta. Wa halicci ruwa? Wa halicci wuta? Don Allah ya nuna wa bawa, in ka ga wuta, ɗebi ruwa kwara. To a ciki ne na ɗan adam? Duka na Allah ne, shi ya yi ruwan, shi ya yi wutar. To idan abu ya kama tsami fau, to nemi kanwa zuba, kanwa ta kar tsami. To waye kanwar? Waye tsami? Me na ɗan adam a ciki? Idan aka sami wani, wato wata mada mai kama da ƙarfe, sai aka ce ai wannan magana su ne, sai aka ce ai mayan ƙarfe ne. To in ka sawa ƙarfan daga can sai fusge shi. To da wani hannu? Allah ne ya halitta wannan mayan ƙarfan ya fusgi ƙarfan, sai ka ga ya manne. Wa ya sanya wannan tasirin a jikin waccan amma da Allah ne. Wa ya sanya ƙarfe in ya ji sansanar da wancan yamar ya bi? Allah ne. To me na ɗan adam a ciki? To bayan haka ya jama'a, gaskiya daban, ƙarya daban. Hakan da ya wuce ne ta wa'azi musamman ga alƙalai,
Ƙwarai kuwa.
don suna da darajar da Allah ya ba su. Tun da manzon da Allah ya aiko duniya ya ɗora ‘yan adam, shi yana bawan Allah na farko, shugaba jagoran talikai duka, ya ce laƙad kana lakum fi rasulillahi
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah na zance yana aiko bayanin gare mu mu bayi duka. Shi ya halitta, shi ya zaɓa. Shi yake halitta, shi yake zaɓa.
Haka ne.
Ba mai zaɓa wa Allah ya ce zaɓuwa da barwa ne, ko zaɓuwance ko barwance, ko zaɓi abu kaza ko bar abu kaza. Allah
وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون.
To, Ubangiji ya ce, wa rabbuka, ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wa rabbuka, kuma Ubangijinka.
يخلق ما يشاء.
Shine Allah Ubangijin talikai duka. Sai ya zaɓi bawansa na kan gaba. Ya ce wa rabbuka, kuma Ubangijinka Allah, ya khluqu ma yasha, shi yake halittar abin da yake so. Ya halitta duk abin da yake son, wa yakhtar, sai ya zaɓa a cikin halittarsa ya ce na zaɓe ka, na baka wato tasiri kaza, kai gishiri izartsi, kai sukari izaƙi. Yawa, ke akuya zauna a gari, ke barewa zauna a daji, kai namiji kai ne mai gida, ke mace ke zai aura, gidansa za ki tare. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Kuma Ubangiji ka ya wanzu Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya khluqu, shi yake halittar ma yasha'u, abin da ya so, ba mai sa Allah, ba mai hana Allah. Wa yakhtar, shi yake zaba.
Tabbas.
Da haka Sai ka ga ƙasar dogaye kamar ba garbi. Ya ga dama sai ba su shugaba gajere. To tunda shi ya zaɓa dogaye kam ai sai bi. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ku duba ku gani, ai babban abin da kowa ya san ranarsa ai ba kamar ilimi. To shugaban halitta gaba ɗaya na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kan ba mai iliminsa.
Tabbas.
To amma da ya ba shi iliminsa duka, kowane mai ilimi sai dai almajirci a gunsa. Sai ya ce to kai kuma ban barka ka iya karanta wasiƙa ka rubuta wasiƙa ba.
Allahu akbar.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
To jama'a kusan Allah shine mai yin abin da ya so.
Allahu akbar.
Ya ce
Wa ma kunta tatlu.
Mana ya zaɓaɓɓen Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikamakin annaba shugaban manzanni.
Wa ma kunta tatlu.
Wa ma kunta tatlu min Qablihi min kitabin.
min qablihi min kitab.
Baka kasance mai iya karanta wani rubutaccen bayani ko wasiƙa ko wani littafi min qablihi gabanin masaukar maka da alƙur'ani, kai baka cikin masu iya rubutu da karatu.
Allahu akbar. Wala takhutuhu bi yaminik.
Wala takhutuhu bi yamini, ko baka yin rubutun abin da za a karanta da hannunka na dama.
Allahu akbar.
Kai masu rubutu da hagu ku dawo dama, da dama ake rubutu.
Idan lartaba.
Idan inda kai gogaggen makaranci ne, inda kai gogaggen marubuci ne kafin in saukar maka da alkur'ani, lartabal mubtilun, wallahi da masu barna sun yi kokwanto su ce ai dama masani ne, ai ai karance karance ne, da haka shi ya ƙaga. To baka iya karatun ba, baka iya rubutun ba, sai na saukar maka da littafin da duk makaranta marubuta har duniya ta tashi sai dai su kwaikwaya daga alƙur'ani.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Bal huwa ayatun.
Bal huwa ayatun. Duk magana ya kware da rubutu, ya iya kaza, ya karanci tarihi, ya yi kaza, bal ajiye wa'annan.
Huwa ayatun.
Huwa shi alqur'ani ayatun, ayoyi ne.
Bayyinatun.
Bayyanatun, masu bayani a fili.
Fi sudur.
Ba wani abu dukunkune a alqur'ani.
Fi sudur.
Kuma ya ajiye wa'annan ayoyin Fi sudurin ladina utul ilm, a kirazan waɗanda aka ba su tsantsar ilimi.
Fi sudur alladhina utul. Allahu akbar.
Duk duniya inda kalmar magana za ta ce wai ta babban mahaukaci, a'a, ta tsantsan gaskiya. Wallahi tallahi a duniyan nan kam babu wani littafi na sama da Allah ya saukar da zaka ce a ji a nemo alaromominsa da suka haddace littafin Attaura, babu. Ka ce na Injilar farko da alarammanta ya haddace ta, babu. Ina Zabura, alarammomin Zabura a duniya, babu. Da Alƙur'ani fa ko a gabana ga suna, ga ma wani guda ɗaya ne ma ga gwargwadon nawa.
Allah.
Ko ba haka ba? Allah ya ajiye shi a kirazan masu ilimi.
Allahu akbar.
Suna wannan gogewa da karatu, gogewa da rubutu, shine wannan. Allah ya ajiye shi fi sudurin ladina Utul ilma, a kirazan waɗanda aka ba su ilimi, wanda Allah ya ba su ilimi.
utul ilm. Wa ma yajhadu bi ayatina illa
To kol kai jayayya da alqur'ani, Sai dai in zalunci ne ya ja ka kuma zai kai ka wuta.
La hawla wala
Allah ya kiyaye mu. Shi alqur'anin wa ma yajhadu bi ayatina, ba wanda zai yi jayayya da ayoyin mu na alqur'ani Illa zalimun, sai azzalimai masu so su ci kayan jama'a da barna.
illa zalimun.
Baka da haƙƙi abu ka ce naka ne.
Haka.
Wani ya je nemi dukiyarsa ta noma ko kiwo, ka tare shi ka ce ka kama shi, a kawo kuɗi a saye shi.
Subhanallah. La hawla wala
Dukiyarka ce mutum, ɗa namiji ko mace, mai mallakan mu Allah ne. Dan me zaka ka tare hanya ka ce sana'a ka kama mutane a kawo maka kuɗi? To duk wanda yake wannan ya tuba, bai tuba ba Allah ya tsine masa albarka. Ko kuna ganin wannan sana'a ce?
Ba sana'a bace malam. La.
Kidnapper, ku tuba. Allah ya halarci bayansa, ya ba su ƴanci.
Gaskiya ne.
Duk abu wanda yake ya kai ya kawo wajen buƙatuwa a rayuwa, Allah da ya san halin bayi azzalumai sai cire hannunsu a ciki.
Allahu akbar.
Kamar me? Numfashin da muke yi.
Allah.
Billahi allazi da a hannun gwamnati muke karɓar iskar numfashi, wallahi da sun karkowa.
Gaskiya ne. Tuni. Amin.
Ba za ka samu dama ka ja su ɗaya ka dawo da shi ba, za su hana.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
To ya bar numfashin ma hannun wani ɗan adam? Ba wani shugaban ƙasa mai riƙe da numfashi ba.
Allahu akbar.
Allah ne almuhyi almumit, shi ne yuhyi wa yumitu, mai rayarwa mai kashewa. Hey, da na kayan sayarwa ne, da sai ɗan sai mai triloniya ɗansa ne zai rayu.
Gaskiya ne.
Da kayan kuɗi mai haihuwa, da sai triloniya ne zai haifi ɗa namiji ko ɗiya ta mata. To ta ba su da zuwa a ɗebi maniyin wani a zuba wa matansu su ce sun haihu. Ba ɗa ga wanda Allah bai ba ba, ba jika ga wanda Allah bai ba ba. Ko da kyar kake karyawa, in Allah ya baka sai ka ga ‘ya'yanka, sai ka ga jikokinka, mai rabawa ya bayar.
Allahu akbar. Gaskiya.
Yawa ko haihuwa kayan sayarwa ce? Ko shugaban ƙasa ne zai ba mu ‘ya'ya? Ko shi zai ba mu lafiya? Ko shi zai ba mu zaman lafiya? To waye zai ba mu?
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Jama'a, duk wanda yake son ya samu kwanciyar hankali a duniya da lahira, ya nutsu a duniya da lahira, musallama wa Ubangijinmu komai. Mu dogara ga Allah, mu yarda da kyautarsa, mu gode masa ga abin da ya bamu, wanda bai bamu ba mu nema a gunsa.
Lillahi mulku samawati.
Lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai duka, kama daga mala'iku har shugabansu mala'ika Jibrilu da dukkan sauran mala'iku wanda banda Allah ba wanda ya san yawansu. A masallacin Baitul Ma'mur a sama, kowace sa'a mala'ika 70,000 yana shiga ya yi wa Allah bauta, ya yi sallah, ya tafi, ba zai koma ba har abada.
Allahu akbar.
Domin ka ji labarin sun kare ne? To kai ma magama sallah, ko ka yi ko kar ka yi, Allah yana da masallata.
Allahu akbar.
A Baitul Ma'mur mala'ika wanda baya sabo, kowace sa'a sai 70,000 sun bauta wa Allah shi kaɗai, da dukkan mala'iku ba mushriki.
Allah.
Dukkan mala'iku ba fasiki. Dukkan mala'iku ba munafiki.
To tatattun bayin a Baitul Ma'mur suna shiga kowace sa'a, su 70,000 su yi sallah su fita, ba za su koma ba har abada.
Allahu akbar.
Allah mai akwai. Ka ji kunya mai magamar sallah, ka cuci kanka da kanka, wai sunanka arni.
Subhanallah.
Allah kiyaye mu. Mulkin sammai duka na Allah ne, da mala'iku da rana da wata da taurari da iska da giragizai da yanayi wanda Allah yake ɗiba daga inda ya so ya mayar da shi girgije, ya buga cida, ya tura mai iska ta ɗauke shi, ruwa nauyi niki-niki, ta tafi da shi inda Allah yake so, ya mayar da shi ruwa, ya huda calin girgije, a yi zirnaniya ga inda zirnaniyar Allah yake so a zuba, ya zuba ɓaɓɓake ɓaɓɓake don kwankwatse waɗanda Allah bai nufi su rayu ba, ya an tiyo shi a yi ambaliya, mutum komai ƙarfin wato harsashin gidansa ya ga kamar fulfulwa yana yawo a duniya.
Subhanallah.
To shi Allah shi ne mahalicci, shi ya mallaki sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu.
Yakhluqu ma yasha.
Ba wani mahalicci jama'a sai Allah. Ta yaya mushrikai suke bauta wa shehunai? Ba wani mahalicci sai Allah. Yaya 'yan addinin Buda suke bauta wa shanu? Ba wani mahalicci sai Allah. Yaya kafirai matsafa suke zaunawa suna gurnane suna bauta wa duwatsu? Ba mahalicci sai Allah. Yaya mushrikan Lagos suke waɗuwa suna gaida raƙumin ruwa? Ba mahalicci sai Allah. Ya wani zai haƙo guguwa ya ce a mata sujada?
La hawla wala quwwata.
Allah shi ne da mulkin samai, Allah shi ne da mulkin ƙasai.
Yakhluqu ma yasha.
Ya khluqu ma yasha, yana halittawar abin da yake so ne.
Yahabu liman yasha'u inatha.
To ga aikin Allah kul wani ya je ya ba aikin Allah ya ba wani. In ka ce wane ne zai baka haihuwa, kai kafiri ne. Wanda ya ce zai baka haihuwar ma kafiri ne. Idan ba ku tuba ba kuka mutu a haka, Allah yana da gurin azabtar da ku, zai sa ku a jahannama, ba zai fidda ku ba, ya ku mushrikai kafirai har abada. Allah ya mana tsari. Ba mai ba da haihuwa sai Allah. Ya habu liman ya sha'u Inatha.
Inatha.
Ina masu zagin ‘ya'ya mata, irin gidadawan jahilan nan? Ya ga mutum ya zo ya auri mata, yana kafa musu doka, ya tsibin a tsakiyar gida, eh to kar ku kuskura ki haihu, ga wayansu manyan ƙwayoyi, in kika haihu zai sauƙi. Ka ji banza. Yanzu in ba lalacewa ba, ka ji mutum bai san Allah ba, yana tsoron haihuwa, shi kuma haihuwar tasa aka yi. Ka ɗauki ‘yarka ka bashi, ka ce wa yana da kuɗi, na wani kuɗi yake da shi? Masu kafa wa mata doka wai kar su haihu, ku tuba kar ku halaka.
Allah.
Ku tuba kar ku halaka. Allah ya habu, yana ba da kyauta. Ya habu daban, ya habu daban. To wannan ha babba ce.
Na'am. Liman yasha.
Yana bayar da kyauta liman ya sha'u, ga wanda Allah ya so ya ba.
Inatha.
Ina fa sai ba su ‘ya'ya mata. A nan maza aka fara kira ko mata?
Mata.
To kai mai raina mata, ubangijin matan, ubangijin mazan ya fara ambatan mata a nan. Wanda Allah yake son sai ba shi ‘ya'ya mata. Muna yabanka ya Allah, muna godiya gare ka. Daga cikin bayar da ka mana, Allah ka ba mu ‘ya'ya mata. Wa yahabu Liman yasha'u dhukur.
liman yasha'u dhukur.
Allah yana bayarwa kyauta liman ya sha, ga wanda Allah ya so, dhukur, sai ba su ‘ya'ya maza. Allah, muna yabanka ka ba mu ‘ya'ya maza.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Ubangiji in ya so, yuzawwijuhum, sai ya ba su nau'i biyu, inasan wa dhukura, dhukuranan wa inasa. ‘Ya'ya maza ya ba mu, ‘ya'ya matan ma ya ba mu. Wa ya ba da kyautar? Allah ya haɗa mana.
ويجعل من يشاء عقيما.
Wa yaj'al man yasha'u aqima. Na'am baki wanda Allah ya so shi ma sai ya bar shi bakarare, ba zai haihu ba. To shi wanda aka ba shi ‘ya'ya mazan ma ya ba shi? Fa'alun lima yuridu. Wanda duk ya yi tuti a ce sai shi mai ‘ya'ya, ƙarya kake, Allah ne ya bayar, ba hannunka. Sai shi mai ‘ya'ya maza, ƙarya kake, Allah ne ya bayar kuma ya haka ya so. Wani kuwa ce sai shi mai ‘ya'ya mata, su shugaban ƙasa, su minista, wani duk ‘ya'yansa suke aure, ƙarya kake, Allah ne ya bayar, ba naka ba ne. Wani ya ce nuni dai an haɗa mun. Eh, to ni an haɗa mun duka, amma Allah ne ina maka yabo da godiya, ba nawa a ciki. An yi lokacin da auren ma ba a mun ba, ko ba zan iya aura ba sai wacce ka ban. Kuma wani zai zo ya gama zaman duniya, ga kyau, ga tsawo, ga ƙarfi, har ya mutu ba zai aura ba, ko bai laifin komai ba. Mai bayarwa ya ba wanda ya so, ya jinkirtar da wanda ya so.
الله أكبر. إنه عليم قدير.
Innahu alimun. Da wanda ya ba mata ya haifi ‘ya'ya mata, da wanda Allah ya ba ‘ya'ya maza ya haifi ‘ya'ya maza, da wanda ya haifi wato an haɗa mar mazan, an haɗa mar mata, da wanda Allah ya bashi ba zai ga ɗansa namiji ba, ba zai ga ‘ya mace ba. To ba wanda Allah ya yi akan bai sani ba. Innahu, lallai Allah, Alimun, masani ne, da wanda ya yi haka ya san shi haka kuma ya haka ya so.
عليم قدير.
Ga sani ga cikakken iko. Ya ce wannan mazan na wane ne, ba wanda zai ce a canja mar. Ya ce matan na wane ne, ba wanda zai ce a canja mar. A saninsa ya yi kuma yana da ikon yi. Saboda haka jama'ar musulmi, kun gano wanda ba son haihuwa mutumin banza ne. To wallahi wani kuma ya ce in ta haihu zai hauta. Wata rana sai ya zo ya ce yaran yaroro ta haihu. Wata aka ce taka ya kika haihu? Sai ce wasu ta ita ma ta yi taɓi dokar tasa ina. To kai ne za ka zo kana ce mata wai dan menene ta haihu? Ba kai ne mijinta ba ne? To sanda za ka yi suna da ita, ka tatse banda maza, kar ta haihu bana inda kana da iko. A taɓa samun wani mutum tsawon zamani, wai shi Abu Hamza, yana da matansa, kowace saboda samu ya mata gida na musamman, amma yana da ɗanyen kai mara, wai shi baya son haihuwar 'ya'ya mata. Shi sai dai za a bashi, sai dai a bashi maza kawai. Sai kuma Allah ya bashi mata kuma mai haihuwar 'ya'ya mata, wata kuma mai haihuwar maza. Da da tsabar rashin hankali, in ya tashi baya raba kwana yadda ya kamata. Ga gida ga gida, sai tafi gidan mai haihuwar 'ya'ya maza. To ya haifi 'ya'ya mace, Ya fito irin shan iska nan ta masu samu, sai tarar da ɗayar ta ɗauki ‘yar tasa tana mata waƙa. Tana ce, mali Abi Hamzata la yatina wa qad yawi ila albayti alladhi yalina gadbana an la nalida albanina.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Tace wallahi ma zalika fi aidina wa inna ma na'khudhu ma u'tina.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Tana rera wannan waƙar ga yarinyarta.
La ilaha illa
Shekarar sai a kunnensa sai tsaya tsaya ya ji matarsa tana yarinya tana ce, mali Abi Hamza ta la yatina, me yasa ma Abu Hamza mijina baya zuwa wajen mu? Wa qad yawi ila albayti alladhi yalina, ba mu ni ɗaya bace, matarsa biya mana gida, alhali yana tattara zuwa gidan wanda yake daga gida na sai nata, ina jin muryarsa a can. To me yasa shi zuwa? Ta ce na san amsar. Ta ce gababana Allah na lidal banina, yana fushi da ni ne wai bana haihuwar maza. Ita ce wallahi ma balika fi aidina.
Allahu akbar.
Wallahi Abu Hamza, da zaka ji ni, wannan haihuwar ƴaƴa mazan baya hannuna.
Allahu akbar.
Wa inna ma na'khudhu ma utina, iya gamo bayin Allah ne, muna karɓan abin da ya bamu ne.
أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Afara'aytum ma tumnun, shin kuna ganin abin da kuke zubawa na majinar mani lokacin jima'in ku da matanku na aure?
أنتم
To an ku zuba maniyin, ai tsakaninku da maniyin naku da na matarku ai sai kallo.
Allah أنتم
Kuma so ake a haihu ko? To antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun? Allah ya ce to shi ku kuke yin halitta ne ko mu ne muke halitta? Allah, kai kake halittawa. Nahnu qaddarna bainakumul maut. Allah ya ce mu muka kaddara tsakaninku mutuwa. Inda dai kai ji daɗi ka bunƙasa kake ganin sai abin da ka zaɓa, za fa ka mutu, kuma mutuwar mu muka kaddara ta, inji Allah.
وما نحن بمسبوقين.
Sannan ba dama ka ce ka yi kuɗi bari ka tattara naka ya naka, ka samu jirgin sama mai gudu ka gudu, in mutuwa ta zo ka sha.
وما نحن
Wa ma nahnu bi masbuqin. Allah ce mu fa ba wanda za a tserewa ba ne.
الله أكبر.
Balle ka ce za ka guje wa mutuwar da muka kaddara maka, ba ka da wannan dama. Amin. To ya jama'ar musulmi, da Allah masu zaɓe-zaɓen nan da raina wanda bai haihu ba, da raina mai haihuwar ‘ya'ya mata, da cewa shi maza kawai ya zaɓa, kai ko ka haihun ma, wallahi wani wanda bai haihun ba ya fi ka daraja a wajen ‘ya'ya. Kana iya samun mutum masanin Alƙur'ani ya haihu, a almajiransa da shugaban ƙasarku, a almajiransa da gwamnanku, a almajiransa da malamin da ya koya maka ɗan ba, a almajiransa da wanda ya haifi wadda ya baka, a almajiransa da ma matarka. Ko ba za a iya samu ba? Ana iya samun kuma mutum ga 'ya'ya ya rasa ƙwaya ɗaya mai albarka. Wallahi wasu manyan mutanen 'yan duniya wahalar da suke fama, sai wata da ɗansa ya yi tilis da giya.
Inna lillahi wa inna
Ya faɗa a kwatan yana ce ku ɗauko shi, amma wanka, ɗan manya ne, amma duk da haka dai ya bugu.
Amin.
Ko ba a samun haka? Wato za ka faɗi gaskiya, ko mai ta ja maka kabiya. Ba malaman ba suna ta mana wa'azi, mun muna ce ai hankali da Yahudin nan Nasara ba. Ga wani babban birni a nan arewa nan, wani mai hali ya tura 'ya'yansa biyu ƙasar Turai, na kuma san sunan ƙasar, wasu je su samo ilimi a gun Turawa.
Da yaran suka samu ɗan shekara guda 2, suka yi wa wasiƙa wajensa. Ya ce wa babansu su ma sun riga sun yi aure da shi da ƙanwarsa.
Inna lillahi wa inna
A gaya masa ya auri ƙanwarsa.
Inna lillahi.
Uwa ɗaya uba ɗaya. Da haka suna son ya aika musu da kuɗi, za a yi cocktail party, za a je event center, wa da ƙanwa. Ya ji aka ma a radi ce take direba ta dirama.
Ai dole.
Allah ya ba shi hikima, sai ce, "Kai, madalla, madalla mai ma'anar waje wacce zuciya ba ta yarda da ita ba."
Ya Sheikh.
Sai suka ji daɗi, ya ce, "To ai kar ku yi bikin a nan, za a tattala dukiyar da za ku zo nan, sai a zo a je event center a muku biki." Suka ce, "Baba, sun gode." Aka sa musu rana, ya suka taho, ga kuɗin jirgin sama, ga kaza ga kaza. Ka sauka, ya ce, "Ina fasfo ɗin ku?" Ka ya ce, "To ku da Turai har abada."
Allahu akbar.
Ya ce ya tura su su je su yi karatu, sun koyi kafirci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya duka yana neman malamai da za su karantar da su musulunci.
Allahu akbar.
To kaga ba dan ma ya gaya musu ba, da ya ce bai yadda ba, da ba su dawo ba.
Kwarai kuwa malam, tabbas.
Da ya ƙari arna da shi.
Amin.
To wannan wani wai wani karatu aka je aka koya? Kuma kuɗi malam da za a bayar wa wayancan Yahudawa na shekara ɗaya, sai a karantar da 'yan Najeriya 10 da kuɗi.
Haka ne.
To amma an juya wa mutane ƙwaƙwalwa, ba sa ganin gabansu. Allah ka ke ubayi. Allah ne yake ba da haihuwar 'ya'ya maza da haihuwar 'ya'ya mata. To wani kuma yana nan a gida, ya riga ya kafurta, bai sani ba. Shi haihuwarsa boka ne wai zai bashi. Sai boka ya ce, "To a turo matar ya ganta tukuna." Idan ta je, ya ce, "To akwai magani ka za ki samu 'ya'ya, amma da wuya." Ta ce, "Me?" Ta ce, "To dole sai ta samu wani namiji mai kama kaza, mai kama kaza." Sai ya faɗi kamarsa kaf. Ya ce in ba ta je ta kwanda irin wannan ba, ba za ta haihu ba.
Subhanallah.
Gasu sun tara kuɗi, sun tara kuɗi, ɗa babu, ɗa babu. Ya ce to ya gaya mata. Ya ce ta yawo, ta ce ta rasa mai kama da shi. Ya ce to shi in ta yarda zai haƙuri ya mata ciki. To zai je mata cikin, sai a je a haife a gidan wancan. Gaya mun wace irin ƙazanta ce waccan. To duk ƙazantar nan ba ta kai kafircin da suka yi ba.
Allahu akbar.
Kuna jin ba masu haka ɗin? To ya koma masu biyayya ga bokaye maza da mata, ku fatu ba. In fa ba a ragi dare ba, za a ragi rana. Ko ba dama ku ce ba a gaya muku ba, ko ba dama ku ce Allah bai saukar da Alƙur'ani ba. Allah ka keɓo bayi.
Amin malam. Jazakumullahu khairan.
Ya jama'ar musulmi, yanzu a Najeriya nan, wallahi a cikin ƙasashen duniya wanda suke da gata irin mu Najeriya, wallahi sai an yi ta yawo.
Gaskiya ne.
Allah kuwa. Don dai ni da na kewaya, da yake kasan ni manomi ne, na zuwa gonaki, na ga amfanin gona da Allah ya ba mu. Kuma a sanadin kallon rediyo da talabijin da waya da nake ara in gani, na ga ƙasar da Allah ya musu ambaliya, inda duk ka kai in ka gani sai tausayi ya sa ka kama yi kuka.
Allahu akbar. Gaskiya.
Ka ga mai tutiya da foundation na gida, gidan ya yi low.
Hawa 50 babu shi ba dalili.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai dai kaga wata kumfa, kaga ashe gidan ne yake hautsina.
Allahu akbar.
Jama'a, mu an yi mana wannan ruwan da aka yi mana ta ambaliyar da aka yi sati 2 da suka wuce a Jos nan, ba sai da aka yi zubar da ruwa mai mamako a Jos ta Arewa, amma Allah sai ya riƙe iska, ba ta yi ɗiban karan mahaukaciya da jama'a ba.
Haka, ƙwarai kuwa.
Haka ne ko ba haka ba? Kana yin dabara mu ce ta sa wasu gidajen saboda limiya a ruwan ai sun limi.
Haka ne.
Amma an gidan ya lime da ba mutum ne ba, to wata wasu ya gina wanda ya fi wannan.
Insha Allah, malam.
Wa ya tausaya mana?
Allah.
Wa ya ba mu da rayuwar? Allah. Wa ya ba mu ikon da wata ran za mu gina wani? Allah. Allah ka kawo sabon arziki.
Amin, malam.
To jama'a, sai a ta yi wa mutane wa'azi, sai su dinga ganin kamar ba da su ake ba. Wallahi wa'azin nan da ni ake, da kai ake, da ku ake, da mu ake, da su ake, da kowa ake. Dan me? Mu ne bayan Allah da ya saukar da littafinsa mai bayani yadda za mu yi kyakkyawar rayuwa a duniya da lahira. Ya ce wa anzalna ilayka dhikra.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Wa anzalna ilayka, kuma mun saukar zuwa gare ka ya Rasulallahi, ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, azzikra, alqur'ani mai girma.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Ga aikinka ya Rasulallahi, litubayyana Linnasu, dan kai bayanin alqur'anin linnasu, dan amfanin mutane duka, ba bambancin kabila, ba bambancin launin fata, ba bambancin gurin zama, kudu, arewa, gabar, yamma, kusurwa, ba wannan bambanci.
linnas.
Linnasi, dan amfanin mutane duka.
Ma nuzila.
Cikin mutane in ka ga wani bai amfana da alqur'anin, to shi yaki.
Ma nuzila ilayhi.
Ka bayyana musu alqur'anin nan, ma nuzzila ilaihim, mun saukar da shi sukutun zuwa gare ka daga Allahul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Muka riƙa sassaukar da shi zuwa gare ka cikin shekara 22 da wata 2 da kwana 22, ko mu ce shekara 23. To kai musu bayanin ma nuzzila ilaihim, abinda aka sassaukar zuwa gare su.
Allahu akbar.
Dan sun yadda sun karanta alqur'ani, sun karanta fasara alqur'ani ta yankan shakku ta hadisai wanda annabi ne Allah ya ce yayi wa duniya fasarar alqur'anin. Dan ta tsine kayi asara tunda kace kai ba ruwanka da hadisi. Dan ta tsine na biyu kayi asara tunda kace ba ruwanka da ai fahimta daga alqur'ani, ba ka karanta fiqh. Yan ta tsine ne duka. Yawa, kai dan qur'ani na kayi asara da kace kai qur'anin kawai fassara kanka, kuma ba ubanka aka saukarwa ba.
Subhanallah. Allah.
Ba kai aka saukarwa ba. Wanda ba ka son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ya ce wa anzalna ilayka adh-dhikra.
Hakan.
Wa mun saukar gaba ɗaya ilaika, zuwa gare ka ya Rasulullahi, adh-dhikra, wannan alqur'ani mai sunaye daban-daban, a ciki akwai azzikr, litubayyana lin-nas, dan kai bayanin alqur'anin da hadisanka, wani ka faɗa, wani ka aikata, wani ayi a gabanka ka tabbatar, wani hulɗarka da bayan Allah lokacin rayuwarka a karanta a ga fasarar alqur'ani asira. Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Tabbas in sun karanta alqur'anin nan, sun karanta hadisin nan, sun karanta fiqhun nan, za su samu tunani.
Allahu akbar.
To, kai da ka zaɓi jahilci kawo a kanka. Da Allah je makaranta, akwai karanta alqur'ani, akwai na hadisi, akwai na fiqhu. Kar a yi zaman duniyar banza, rashin jini, rashin tsagawa. Saboda haka Allah ya saukar mana da alheri. Muna yabanka ya Allah, muna godiya gare ka. Irin yan tatsine ɗin nan wanda wanda ce su ne za su wa alqur'ani fasara kansu, aka ce to ai ga fasararsa hadisi. Yace shi na ruwansa da hadisi, Ya ce fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'minun. Dan Tatsine kenan. Ya samu wani gajeren sanda ɗan kulki, ya sa tsohon can ɗin keke, ya hau kan turmi yana dukan ƙasa. Fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'minun. Da wani hadisi ne ba'dahu yu'minun? Bayan Alƙur'ani za ku yi imani? Za ka shi bai yarda da hadisi ba. Ya ce to baka yarda da hadisi ba, ɗan da ne? Ya ce eh. Ya ce to shi fa Allah bai ce fa bi ayi hadisin ba'dal qur'ani yu'minuna suke imani. Kai shi Allah ce ba'dahu, to kai na ka samu hu ɗin nan? Alqur'ani ne.
Allahu akbar. Hadisi.
Kaga sai ya ce a hadisi an faɗa, magana ta ƙare. Ashe sai da hadisin zaka iya fasara.
Allahu akbar.
Don shi Allah ce yayi ba'dahu.
Ƙwarai.
To hu ɗin nan me fasartawa shine annabi. Litubayyana lin-nasi. Kai dan tatsi ne, dawo musulunci, ko ma makaranta, karanci alqur'ani, karanci hadisi, karanci fiqh. Wani masu zagin fiqhun shi kuma dan tatsi ne na biyu ya zo ana ce masa dokta, ya gaba aka zo tare yana raraka karatu, yana larabci, yana lura da wasali, yana lura da goron baki sarbu. Ya gama, sai wani ɗalibin sai tambaye shi, ya ce akara makalla, ko ne masana, wato ɗaliban ilimi. Ya ce to farallan alwala nawa ne? Ya ce 17. Profesu jama'a kun ji profesan banza, wai farallan alwala 17, 17 ya yi. To ina ya samo matsalarsa?
Rashin fiƙo ne.
Ba fiƙihu, bai karanta babu fara'idul wudu'i ba. Da ya karanta tun a ƙawa'idi da ya san saba'atu.
Ƙwarai. Allahu akbar.
Da ya san bakwai ne, dan yara ƙanana sun sani. Profesan banza bai sani ba.
Subhanallah. Saka da alkhairi.
Profesan banza, karka kai fatawar rabon kwanan mata gosa, ba zai iya ba.
Allahu akbar.
Ya ce shi ba ruwansa da fiƙihu. Wawa.
Allahu akbar.
Ba irinsu. Samari ba sa bin su, sun sa wa 'yansu Boko Haram. To da gwamnatin Najeriya da ta Maka da ni da kai, wake goyon bayan aikin kafircin Boko Haram? Ba masu, don ya saba wa Alkur'ani, ya saba wa hadisi. Mun karanta a cikin littattafan fiqihu, in mutum zai zo sallar Juma'a kar ya shigo da makami, mu yi wanka, mu wanki, mu sa turare. To wanda baya son fiqihu bai karanta ba.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يفقهون.
Jama'a, mun matsa wajen karatu, mu da kanmu da 'ya'yanmu da matanmu da jikokinmu, mu karanta Alƙur'ani, mu karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu karanci littattafan fiqihu, mu san farilla, mu san sunna, mu san mustahabi, mu san abin da yin sa halal ne, in ba a yi shi ba wanda ya yi shi ya fi ka samun lada, amma sallar ka ta yi. Sai da karatu. Kar mu yadda da zama ba karatu. Mutanen banzan nan irin su Shi'a, irin mai Tatsina da bai yadda ba da hadisi, da mai Tatsina da bai yadda da fiƙihu ba, yawanci ko zaɓen nan aka zo ba sa zaɓe. Ko suna zaɓe? To amma saboda tsabar rashin kunya, idan ka zaɓi ba gidajen ɗan boko, sai je ɗauko maka Shi'a ya shigar da shi gwamnati. Ba ƙuri'arsa, ba ya da hali, yana zai ga 'ya'yan ƙasa, yana kashe su.
Ba su gane ba. Yanzu shugaban 'yan shi'an Najeriya ko na jihar ku ko na kaza, 'ya'yanku matasa guda nawa ya kashe? Yanzu wannan mai tatsi ne ta biyu ɗin, wanda na biyu ɗin da ta biyu, wanda ya ce ba ruwansa da fiƙihu, ‘ya'yanku nawa yawa asara alwala da asara sallah, ba sa iya ƙabliya da ba'diya. To mutum yana sallah bai san ƙabliya ba, bai san ba'diya ba, baya fiƙihu, to ina sallar tasa?
Yaquluna.
Idan ya zo ina sauraron ma yanzu ana bayanin abin da an ka bari a sallah za ka yi ba'diya ko za ka yi ƙabliya. Wallahi in ka sami irin wayannan profesan banzan, idan ka ce aka rama kalla, wanda ya zo yana sallah ya manta bai ce amin bayan Fatiha ba, sai ce ba sallah. Sai ce menene? Sai ya ce dan tana da hadisi. Ko amin ba ta da hadisi?
Akwai.
Amin na da hadisi?
Akwai, malam.
Fatiha fa?
Akwai hadisi.
Tsayuwar sallah fa? Sallama fa? Duk suna da hadisi. Ruku'i na da hadisi, karatun Fatiha na da hadisi, sujjada na da hadisi, ɗagowar sujjada na da hadisi, faɗar amin bayan Fatiha na da hadisi, karatun tayya na da hadisi, salatu annabi bayan gama tayya na da hadisi. Wanne ne baya da hadisi?
Duk suna da shi.
To dala jama'a, wanda ya manta faɗar amin bayan Fatiha, sallah ta ɓaci?
Tana nan.
To wanda ya manta da ruku'i ba, ƙabliya ta mar? To in ba fiƙe ya zai ya gane? Ga su nan zuƙo zuƙo da to da ya ruɗe sai from ya ce yes, an ma amma bai san hukuncin amin a farilla ne ko a sunna ne ko a musabi ba ne, don me baya karanta fiƙi? Ko ba musu? Akwai mutumin da ya samu tsautsayi irin samarin da ba su da mafaɗi, zai taru a wajen baƙin jahili, zai ce ba ruwansa da littattafan fiƙihu. Ya ga wata baƙin jahili, sai yan tatsi ne su ɗauka ce ba ruwansu da hadisi, ba ruwansu da tafsiri. To ba ruwanku kenan da musulunci. Wanda ba ruwansa da musulunci a lahira ɗan wuta ne.
Subhanallah.
Allah ka keɓo bayi. Jama'a, da Allah ya zama ta ce shi kai ya riga da ai ahli sunna ne, ai akwai aqida, ya shaida la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A zuciya na yadda, a baki ma na faɗa na yadda. To sauran ana bin sa bashin me?
Aiki.
Yawa, to tauhidul amali. In dai tauhidin za a yi, ba za a ce an iya karatun, an yadda da karatun, duk da haka ana bin ka bashi. Menene tauhidul amali? Allah ya ce wa aufu bil ahd.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Ya gaya wa talikai duka, ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayani cikin Alqur'ani, ya al'ummar musulmi masu imani, Allah maj'alna minhum, wa awfu bil ahd, kuma ku cika alƙawari ya ku musulmi masu imani. Allah ka taimake ku cika alƙawarin ka, kada mu shirka, mu cika alƙawarin tsakaninmu da junanmu da iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu, kan mu ci amana kowa. Wani ganganci yana saba alƙawari, to yana da tashin hankali ranar tashi alƙiyama. Allah ka mana tsari, dan za a yi tambaya akan alƙawari. Innal ahada, lalle alƙawari, kana mas'ula, ya kasance abin da Allah zai tambaya akai.
Tabbas.
To kana jin mai da'awar ahli sunna ba aiki guda nawa ne ya je ya ci bashi ya cinye? To wanda ya ci bashi ya cinye ya cika alƙawari ko? Mai cewa akwai aƙida, aka bashi auren ƴa, Ya ɗauki alkawari, akwai abinci, akwai abin sha, akwai gurin zama daidai ƙarfinsa. Ya je ya dinga gasa wa 'yar wato gyaɗa a farci, ta rame ƙau.
Sarki.
Shi ga daren da mahauci wuce da gabansa da balangu sai zo ta cire mai tsaki tsaki tsannan, sa masa yaji, yaji citta in ce ko ya ce ya ce yanka masa na kaza, barbaɗa masa yajin batta, waye ci, ya ce ya jami ruwa, ya ce shi ba shan ruwa, ya ce tsohon wata amma sai ce ƙoshi. Yar mutane kuma ba ta samu motsin gemu na gyaɗa ba, kuma ya ɗauko alkawari. Ina tauhidul amali?
Babu. Allah saka da alkhairi.
Kai ne mai aƙida, kai ne mai cutar mata. Ina tauhidul amali? Da ma fa akwai aiki ba. Kai ne ka ɗauko alƙawarin Allah, ka sani a alƙur'ani dan ka yi karatu, haka ce kai ne ahlus sunna, ka nuna wa mutane, kowa ya ganka sai ya tsorata. Na ce ne ya ce ku dubi gemunsa, kai kai abin kirki, suba ce mai kyau, saura aiki.
Allahu akbar.
Ko gemun boka zai kai shi gaci? Ko gemun dan fidda aljani zai kai shi gaci? Ko rage wandansa zai kai shi gaci? Tauhidul amali.
Allahu akbar.
Allah ne ya kira masu imani, kuma wanda ba da imani ba zai shiga aljanna ba. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya kira masu imani, Allahumma ja'alna minal mu'minin waj'al ahlana minal mu'minat. Allah ya kira masu imani, Allah ka sada mu cikin su. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ko da suka bayar da gaskiya, ku anfusakum, ku kare rayukanku, wa ahlikum, ku kare rayukan ahalinku. Suwaye ahalin mutum? Matansa, ‘ya'yansa, yaran da suka zo masana'antarsa za su koyi sana'a, da waɗanda yake a ma'aikata shine a gaba, su suna ƙasa. To ku kare kanku, ku kare rayukan ahalinku. Kariya daga me? Allah ce naran, wata irin wuta, wutan lahira. Allah ya mana tsari. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah, a rayuwar mu ta duniya duk abin da za mu yi ka samu yi domin ka. Al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Duk abin da za mu yi ya zama dan Allah za mu yi.
Allahu akbar.
Allah ya kawo mana kyakkyawan abu cikin duniya, ba ya ba sum'a, mai ciki da bai domin ka, a bisa ga karantarwar manzanka, a bisa ga yin karatu da fahimtar muradin shari'ar Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. الله يرى الله كبام الجنة، الله كمان حسابا يسيرا، الله كشكا دم الجنة في البيت رامر بدون عقاب ولا حساب. يا جماعة، sai an yi tauhidul amali, rai ya yadda, baki ya faɗa, gabbai sun aikata, da sanin cewa Allah ne ya bani umarni, da sanin cewa manzon Allah ne ya karantar da yadda za a yi. Da muka tashi muka yi karatun, da za mu yi aikin muka yi don Allah, bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan maulidi, ‘yan ganganci, an yi asara. A ce mutum ya ƙulla wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sharri.
Subhanallah.
Manzo alaihi salatu wasallam, duk duniya ta sani ya yaƙi shirka, ya yaƙi zina, ya yaƙi ƙarya, Ya yaƙi rashin kunya.
Tabbas. Allahu akbar.
Ya yaƙi rashin mutunci.
Allahu akbar.
Sai wani ya zo ya ce wai yana tunawa da ranar haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fito da 'yan mata sun kai sun kawo, ya ce su fita suna girgiza mamansu a gaban matasa.
La hawla wala quwwata illa
Ya ce in kun je ku ce ku ne 'yan matan manzan Allah.
Inna lillahi wa
Wani zagi ne ya kai wannan? Ɗan maulidi na yi ko ba sa yi? Wataƙila ka ce ba ma jituwa da su. A ni ba abin da ya haɗa da su. Wallahi ni ciya nake duk mu zo mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki. Manzon Allah kuwa ya ce al-imanu wal haya'u qurana. Kuma mutum yana musu to akwai shi a hadisi. Da imani da kunya abokan gwamin juna ne. Ka ɗau uwarka ka zo da ita layi kuna rawa, ka sako matarka da ka ɗauko alƙawari ta dinga jemau da matasa.
Subhanallah.
Kuma yawanci ma ɗan wiwi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ka dangana wannan abin ga Annabi.
La hawla.
Sannan kuma ɗan tsalle-tsalle ya ce wai tun ranar in ta zo kai ma kai munna, kai munna ran nan ɗan ɗariƙa zai zagi Annabi.
Amin.
Jama'a, ko mutumin da yake jihar Filato ko yake jihar Kaduna, kabarin da da faɗi, ko yake Najeriya ko yake Isra'ila ko yake Bama, ya san sharrin da kafirai suka yi wa musulmi. Inda ya sani bai a ce ba sani, sai a ɗauko wanda yake su ne a kan gaba wajen kashe, ko da gangan mutum ya ce shi musulmi ne, suka gan shi sai sun ƙarshe. Kamar shekara 5 ko 3 da suka wuce, wayansu suka je gaida Ɗahir Bauchi, ɗan ɗariƙa, suka bi ta garin wayansu kafirai a nan, sai suka kashe su su 15. Ko ba su kashe? Ko dalilin da suka kashe, suka ce ai ko musulmi wace yan ɗariƙa ne da kun Dahiru Bauchi suka ce a kawo su an yi.
An yi haka.
Ran na yi mugun ɓaci.
Ƙwarai.
Na yi wa'azi, na ce to tun da kuka kashe mana mutane saboda kun ce musulmi ne, to ku da ƙuri'ar mu har abada.
Ƙwarai kuwa.
Suka ɗauko wani daga Mayango wai za su tsayar da shi. Na gaya wa gwamnan Lalong, na ce wallahi tallahi in kun tsayar da shi kun haɗu kun gama da ikon Allah.
Allah.
Dan ba ku da ƙuri'a, mu muke da ƙuri'a. Sannan ƴan uwa wanda suke kiran musulunci sun fito daga wajen gaida Ɗahiru Bauchi, kun kashe su, ba za mu yadda ba. Ni ba san yan ɗariƙu ba ne, ai wata kusan tafi wata. Haka ne ko ba haka ba?
Ya saka mana alkhairi.
To wai irin wayannan din ne kawai yau ranar maulidi a nemo wanda yake cewa ran da ya mulki zai kori Fulani, ran da ya mulki zai rushe unguwar rogo, ran da ya mulki zai kaza. Aka ce to ku ce shi ne shugaban ku, za a kira maulidi zai zo. Suna jin kalan bindiga kuma duk gudu za su a buge na bugewa, a kashe na kashewa. Haka ne? To sun ci amana.
Allahu akbar.
Har gidanka da kake kwana ba ka so, har matarka ba ka so, har ɗanka ba ka so, har gonarka ba ka so. An kashe arɗoɗi, an kashe matafiya don ne an ce ai musulmi ne. Janar ɗin soja aka kashe a wata local government, a wata jiha. Sai jama'a masu na mulkin ya ce za a zo, za a duba, za a duba. Tun mai mulkin da ake kashe mutane ya ce ba komai, zai wahala a gaban Allah.
Allahu akbar.
Zai kunyata a gaban Allah.
Insha Allah.
To jama'a, in wani ya ce ba ya san mu, to ya je, mun san sunansa abokin gaba. To ya kamata mu kuma fa mu so kanmu. To dan ne kuka zauna kuna jiran ƴaƴan su ɗan duniya su ce ku yi faɗa? Har yanzu Najeriya ba a yi faɗa ba, ku ce ba za ku fito aiki ba. Aka ce ai mun ga wahalar rashin aikin lokacin corona lockdown ya jefa wa duniya talauci. Za ka ce to da karan kanku ku ƙi aiki. Waye hana ka ce lebo? Lebo ita take baka abinci da safe da rana da yamma. Da aka yi tsadar masara, lebo ta rage. Duk da haka ba za ka gona ba, lebo ta hana. Duk da haka ba za ka je asibiti ba, lebo ta hana. Kada.
Wanda ya karo da mutane ne. Muna murna Allah ya raba mu da lockdown, sannan dan Labour ya kulle mu. To amma mutane masu iya magana sun ce in ka ga wuta to da in ka ga hayaki da wuta to gaskiya ni fa mai wa'azi ne.
Allah ya saka mana alkhairi.
Allah ya sa Ahmad Bola Tinubu ya saurare ni.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Ahmad Bola Tinubu, ka ci albarkar Muslim Muslim. Ko kuna shakka?
Tabbas.
So wa aufu bil ahad, Alqur'ani karanta.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Na yadda da Ahmad Bola Tinubu don musulmi ne. Na yadda da Ahmad Bola Tinubu don ya zo ya yi abin da musulmi da yawa ba zai iya ba. Ya ce wallahi zan sa mataimaki musulmi, Muslim Muslim. Wallahi wani Bahaushe ba zai iya ba.
Gaskiya.
Wallahi wani Bafulatanin ba zai iya ba.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Wallahi wani Babarbaran ba zai iya ba.
Allah.
Wallahi wani Bayaraban ba zai iya ba.
Gaskiya ne.
Ko duk za ku iya? To da ya zo ya ce ni na yarda Muslim Muslim, ya zaɓe na, zaɓe na, wanda ba son musuluncin ya bar ni.
Allahu akbar.
Bai yi wani abu ba.
Allah.
Mu yaba ko mu soke shi?
Mu yaba, malam.
Rama Bola Tinubu, a cikin littafin musulunci Alqur'ani Allah ya ce wa aufu bil ahd, ku cika alƙawari.
Allahu akbar.
An ce gwamnatin Ahmad Bola Tinubu ta yi alƙawari da 'yan Lebo za a biya su kaza za. To Ahmad Bola Tinubu, iya ƙarfin ka, ka cika alƙawari.
Gaskiya. Allah ya saka.
Saboda musulunci muka zaɓe ka.
Allahu akbar.
Musulmi na cika alƙawari, kai ma ka cika alƙawari, ka ba mara kunya.
Gaskiya. Allah ya biya ka, malam.
Na bayyana mai ko ban bayyana ba? Kuna tsammanin ba da wakilai a masallacin nan? Kuna tsammanin yan Lebo ba su da wakilai a nan? Ko yan Lebo, idan kuka sa wa Najeriya wuta, wani garin za ku koma? Muna zama zaman mu lafiya, an mana lockdown, har yanzu ba mu murmure ba. Wannan ku zo ku ce wai kar a yi aiki, to za a yi aikin Allah ya Ko za ku fita tasu.
Insha Allah.
Shugaban ƙasa, gwamnoni, mataimaka, don Allah kun shawara ku taimaki mutanen Lebo ɗin nan. Idan ka zo ka ce mutumin Lebo ya je ya maka aiki a headquarter Najeriya, ka ba shi wannan ɗan ƙanƙanin albashin, zai iya zuwa ofis da wannan kuɗin?
Ina.
Kuɗin zai kai shi ofis?
A'a, malam.
Idan kuɗin bai kai shi ofis ba, to ina amfanin kuɗin gwamnati in ba za ta biya ma'aikata kuɗi ba? Dan Allah gwamnati ku ba su kuɗi.
Da alkhairi.
Ba a Najeriya nan wa yake da suna ne? Inyamurin Buhari nawa ya sace? Abinda za a ba 'yan Lebo ya kai abinda Inyamurin Buhari ya sata ne?
Adalci.
Ko ku nemi kuɗin Najeriya ku biya 'yan Lebo, ko kuma 'yan Lebo kar ku ruɗe mu, kar ku ruɗe samarinmu, ku ce wai kar a yi aiki. Wato ku ne corona ta biyu, lockdown, to ba za mu yi ban Allah ya.
Allahu akbar.
Ko matasa za ku yarda da lockdown ɗin Lebo? Ko za mu goyi bayan a hana 'yan Lebo albashi? Ko ba mu zaɓi Ahmad Bola Tinubu ba? A kan me muka zaɓe shi? Ko dan Yarabanci ne? Ko dan shi ɗan Lagos ne? Dan Allah a yi gaskiya.
Allahu akbar.
Dan Allah a yi gaskiya.
Allah ya saka ma da alkhairi, malam.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.